Karatu na 405, Magajin Wilbafos. Majalisi, babban majalisi ya ci gaba da gudana. Daidai wannan lokacin ne Andaril Uriri, mutum na biyu daga ɓangaren hannun hagu, ya gyaran murya tare da juyawa ya kalli shugaban nasa Abulƙasil Uriri ya ce, "Ranka ya daɗe, taurari sun nuna Behanzin ya mutu ya bar yara har guda huɗu. Guda biyu ya haife su ne da waccan matar da take kiran kanta da sarkin sarki. Waɗannan yara su kaɗai ne suka gaji jinin Behanzin na Shishiri. Saboda haka ma Behanzin bai taɓa bayyana su ba a duniya, ita ma sarkin sarkin ba ta taɓa fitowa da su ba. Suna nan ɓoye a cikin sirtacciyar duniya ba tare da duniya ta san da su ba. A bisa ƙa'idar addini, dukkanin wanda ya kashe ɗan aike shi ma jininsa ya halatta, idan kuma ya mutu zuri'arsa dole ne ta biya wannan farashi. Ranka ya daɗe, Behanzin shi ne ya kashe ɗan uwanmu Kuyuru Babba. Ina mai neman izini a bani dama na je na kamo waɗancan yara da kuma waɗancan guda biyu waɗanda su ba su ma gaji jinin nasa ba. Ɗaya ana ce masa Hassanu, ɗaya kuma ana ce masa Kiru. Da ita kanta waccan matar da take kare su mai suna Sarkin Sarki. Ina neman izini a bani dama na gurfanar da su a gaban addinin Amr da Jinzidal domin dai su karɓi hukunci daidai da wanda addini ya tanadar musu." Abulƙasil Uriri bai dogon tunani ba, ya gyaɗa kai cikin amincewa. Andaril Uriri mutum ne wanda yake da alaƙa mai yawan kusanci tsakaninsa da marigayi Kuyuru Sa'ai. Kakanninsu guda ɗaya ne, duk da yake cewa ba su taso a sashi ɗaya ba, domin kuwa dai Kuyuru Babba tun yana yaro aka tafi da shi yaƙi kuma bai ma girma a gida ba. Shi kuwa Andaril Uriri sai da ya taso ya karɓi darasi a wajen Abulƙasil Uriri kafin ma ya taka matakin izzar da zai shigo wannan majalisi, kafin ma a fara tura shi ya fita yawo duniya ya yaƙe-yaƙe. Amma dai duk da haka wancan jini na kakanninsu yana yawo a cikin jijiyoyinsu. Za ka iya cewa fita neman fansa saboda kasancewar ‘yan uwantaka ta jini haramun ne a addinin Amr da Jinzidal. To amma kuma akwai lokuta da dama da al'amura sukan shiga babi na larura. Wannan lokaci Abulƙasil Uriri yana ganin ɗaya ne daga cikin waɗannan lokuta da za su iya shiga babi na larura. Waccan matar tana daga cikin jerin mutane waɗanda ya kamata a kawar da su da gaggawa, idan hakan zai taimaka a tabbatar da adalci a bisa marigayin, to Abulƙasil Uriri ba zai juya wa wannan shawara baya ba. Ganin amincewar shugaban nasa, wani mummunan murmushi ya zo gefen bakinsa ya tsaya. Andaril Uriri kusan can zuwansu wannan sashi na Wilbafos, babu abin da ya mayar da hankali a kai sai karatun taurari. Yana so ya bincika ya gani wai shin su waye ma suke da wata alaƙa da Behanzin, ina ragowar jinin nasu yake. Batun kifewar daular Wilbafos abu ne na lokaci kawai. Zarar lokacin ya yi, daular ta riga ta gama zamanta a duniya. Amma kuma shi ba wannan ne a gabansa ba, babban abin da ya fi damunsa shi ne ya za a yi a kirawo adalci a kuma tabbatar da fansa a kan marigayi ɗan uwan nasa. Idan har jininsa zai faɗi ya zamanto kuma ba a bibiyi fansa ba, to mene ne kasancewar jininsa babba kenan? A take a wannan majalisi aka yanke shawara, Bejitabi Ururu shi ne wanda zai dira a garin Shedeniza ya ɗauki ran Hidaya, sannan kuma har da gyara ya haɗa da na Auwalin Laisi ya ƙara a cikin taskar ruhinsa. A ɗaya ɓangaren kuma Fajamalil Uriri Shi ne zai je ya tari wancan mara kunyar yaron da ake kira da Ikenga. Tuni taurari sun riga sun nuna musu inda Ikengan yake a halin yanzu. Daɗin daɗawa kuma Andari shi kuma shi ne wanda zai je ya ɗauki ran sarkin sarki da kuma waɗancan yara da ake ta ɓoyewa waɗanda aka bari da jinin Shishire a jikinsu. Sai dai kafin a kammala majalisin, ɗaya daga cikin ma'abota wannan majalisi wanda tun da aka fara bai yi magana ba, ya buɗe baki ya ce, ba Bihanzin ne kaɗai yake ɓoye ‘'ya'yansa ba, akwai yara guda biyu wanda tuni ta tabbata a gare mu cewa ‘'ya'yan wannan mutumin ne da yake kiran kansa da Tariful Factor. Idan muka haɗa da wancan da alƙalami ya rubutu a kai, za mu ga ‘ya'yansa uku kenan, saɓanin abin da suke bayyana wa duniya cewa ɗansa guda ɗaya ne. Wannan mutum bai ma gama magana ba, baƙaƙen idanuwan Abulƙasil Ururi suka sauka a kansa. Tsananin nauyi ya bayyana a cikin wannan kogo na dutse. Wannan mutum bai san lokacin da gabaki ɗaya kafaɗunsa da kansa ya yi ƙasa ba ya risina. Wani tsoro mai cike da firgici ya gilma ta gefen zuciyarsa. A hankali a hankali kalmomin suka dinga fitowa daga cikin bakin Abulƙasil Ururi a yayin da yake mayar masa da martani. Wannan yara guda biyu ba za ka taɓa su ba. Mutumin da ya magana da farko ya buɗe baki zai amsa, amma kuma magana ta ƙi fitowa. Babu yadda ya iya sai kawai gyaɗa kai da ya yi. Tabbas tuntuni tun da farko sun san da samuwar waɗannan yara, amma kuma tuni Abulƙasil Ururin ya riga ya bayyana musu cewa waɗannan yara ba za su taɓa su ba. Sai dai kuma ga dukkan alamu har yanzu ba kowa ba ne ba a cikin majalisin ya amince da wannan bayani na cewa ba za a taɓa waɗannan yara guda biyu ba. Misali, wannan ma'aboci Ururin da ya ƙara tayar da maganar yana ganin don me za a saka wancan shi Bihanzin ɗin ana neman ransa, a yayin da kuma za a bar waɗannan guda biyu wanda su ma daga ƙarshe za su iya zama masa matsala. A ƙarshe dai ya kasa fahimtar yadda al'amarin yake, amma kuma dole ne ya biyayya ga baƙaƙen idanuwa. Ko da kuwa a ƙarshe yanayin iliminsa na addini ba haka ya ce masa ba. Bayan kimanin daƙiƙa 3 Abulƙasil Ururi ya janye idanuwansa, a take dukkanin nauyin da yake cikin kogon ya ɓace. Wannan mutumi ya samu ya ƙara ɗaga kafaɗarsa. Kai ka ce dukkanin abin da ya faru a baya mafarki ne bai faru ba. Cikin ransa tsananin mamaki yake yi, don me yasa, su wane ne waɗannan yaran, mene ne ya sa hatta shugabansa yake ba su kariya? Ya riga ya san cewa ba fa zai taɓa samun amsar wannan tambayoyi ba, saboda haka ya maza ya cire abin a ransa. Idan dai har za su kashe kowa da komai a daular, to don yara guda biyu sun tsira yana ganin cewa wani abu ne wanda addini zai iya haƙura da shi. Shi ma hakan za a iya saka shi a babi na larura. Za ka yi tunanin majalisin ya zo ƙarshe, amma kuma a daidai wannan lokaci ne daga can gefen wannan ƙatoton kogo sai kawai wani mutum ya bayyana daidai wajen. Sai a yanzu za ku kula cewa ashe ƙofa ce. Ta cikin ƙofar wannan mutum ya shigo, yana sanye da doguwar riga mai ɗauke da hula wanda komai a jikinsa baƙi ne. Ya ƙaraso ya ci gaba da taku har sai da ya ƙaraso inda Caraba Ururu yake zube a kan gwiwoyinsa. Wannan baƙo bai zube ba kamar yadda Caraba ya zube, ya dai rusuna kansa ya kuma kalli waɗannan ma'abota majalisi ɗaya bayan ɗaya cikin gaisuwa yana rusuna musu kai, kafin dai a ƙarshe idanuwansa su faɗa kan shugaba Abulƙasil Ururi. A lokacin ya rusuna da kansa har kuma da kafaɗarsa, sai da ya ƙasa kamar zai zube a ƙasa tukun, sannan ya tsaya tsawon lokaci yana kwasar gaisuwa.
Kafin dai ya ɗago, a hankali ya cire hular da take kansa, fuskarsa ta bayyana. Tsayinsa ya kai kusan mita 3.5 a tsaye, yana da manya-manyan kafaɗu da kuma fuska mai cike da kwarjini. Akwai ɗan alamu-alamu na gashi wanda yake ruwan toka, kai ka ce gashin ya fara juyewa ne ya zama furfura, to amma kuma bai ƙarasa juyewar ba, ya tsaya a tsakiya. Wannan mutumi dukkanin gashin kansa haka yake, yana da ɗan gajeren gemu mara tsayi sosai da kuma saje wanda da kaɗan ya sauka daga gefen gashinsa. Idanuwansa kaifafa ne, kuma kallo ɗaya idan dai har ka taɓa ganin wannan idanuwa za ka gane wane ne wannan mutumi. Dul Ururu, barka da dawowa. Beji ta biyu Ururu shi ne ya fara yin magana. A kan fuskarsa akwai alamu na murmushi yayin da yake kallon wannan baƙo da ya kira da suna Dul Ururu. Tabbas kallo ɗaya za ka gane wannan baƙo ba wani ba ne ba illa Dul Ururul Ururi, wanda ya faɗi a ƙarshen wancan yaƙin a yayin da Ahmad ya yi nasara a kan shugabansu Kuyuri Sa'ai. Da kuma abin mamaki, yayin da dukkanin ‘'yan uwansa ta tabbata cewa sun mutu kuma har yanzu babu wanda ya bayyana, ga Dul Ururul Ururi nan ya bayyana a cikin wannan majalisi. Shin tuntuni dama Dul Ururul Ururi yana nan kenan da ransa yana yawo a ban ƙasa? Ya aka yi ya kubce ta cikin ‘'yan yatsun Tariful Fakta? Dukkanin wani ɗan gidan Wilberforce da ya gamu da Dul Ururu a yanzu abin da zai fara tambayar kansa kenan. Shin ba ruhin Tasu'a yana ɗamfare ba ne a jikin ruhin shugabansu Kuyuri Sa'ai? A duk lokacin da za ka kashe su za su dawo, kamar dai yadda yanzu bayan an kashe Caraba Ururu ya dawo ba tare da wani tarnaƙi ba. Amma kuma idan da za ka kashe shugaban nasu kamar dukkaninsu ka kashe su ne, kamar takobi ce mai kaifi biyu, ɓari ɗaya yana taimakon su, ɓari ɗaya kuma yana jawo musu naƙasu. Don me ya sa a yanzu Dul Ururu zai bayyana fuskarsa? Daidai wannan lokacin sai Fajamali Ururu shi ma ya gyaɗa wa Dul Ururu kai, ya kuma buɗe baki ya ce, babba ɗan babba, barkanka da dawowa. Ko da Fajamali ya yi magana sai Andaril Ururi shi ma ya biyo bayansa, barka da zuwa babba ɗan babba. A cikin majalisar sai da kusan mutum biyar suka masa barka da zuwa, bai fi ragowar mutum huɗu ba ne, ciki har da Abulƙasil Ururi wanda ba su yi magana ba. Wataƙila ba da ban a daidai wannan lokaci Abulƙasil Ururi ya kaɗa hannu ba, da su ma ragowar za su bi sahu wajen yi wa Dul Ururu barka da zuwa. Amma kuma ga dukkan alamu ko kaɗan yi wa Dul Ururun barka da zuwa da suka yi bai faranta wa Abulƙasil Ururi rai ba, domin kuwa har yanzu yamutse fuska yake yi. Mene ne na yi masa barka da zuwa? Yana ɗaya daga cikin waɗanda suka ɓata sunan Ururu. Yana ɗaya daga cikin wanda suka jawo wa sunan Ururu zagi. Mene ne na ci gaba da masa barka da zuwa? Shin ya ku mutanen wannan majalisi kuna so ku janyo ɓacin raina ne? Yana magana muryarsa tana ƙara kaushi. Kafin ma ya rufe baki, Dul Ururul Ururi ya zube a kan gwiwoyinsa, kansa a ƙasa, yana jiran hukunci. Kana ganinsa ka san cewa a wannan lokaci ya riga ya miƙa wuya, ko ma wane hukunci ne zai riga ya sauka a kansa ba zai yi jayayya da shi ba. Tsawon lokaci cikin kogon ya shiru ba tare da wani ya ce uffam ba. Shi kuwa Dul Ururu kawai gumi ne yake zuba ta goshinsa. Idan da za ka kalli gabansa za ka ga kawai wani ɗan ƙaramin kogi ne na gumi yake nema ya taru a daidai wajen. Haka na Caraba da yake gefensa ko kaɗan ba shi da niyyar ɗagawa ya kawo masa agaji. Haka na dukkanin sauran manya-manyan da suke cikin wannan kogo. A ƙarshe dai Mutum guda ɗaya tak da yake gefen Abulƙasim Ururi ta ɓangaren dama shi ne ya kawo wa Dul'ururu Ururi agaji. Ranka ya daɗe, ina ganin laifin Dul'ururu a cikin abin da ya faru ba shi da yawa. Daga dukkanin labaran da muka tattara, ko kaɗan Tasu'a ba su samu damar yin yaƙi ba, saboda kasancewar dai an kashe shugabansu cikin ƙanƙanin lokaci kuma a ta yanayin da ba su yi tsammani ba. Tabbas na san cewa Dul'ururu da an ba shi dama da zai nuna cewa shi jininka ne, da babu yadda za a yi ya ja wa gidan Wilberforce zagi. Ina ganin idan dai babu damuwa, a daure a yi masa afuwa, shi ma ya rabauta daga cikin yawan afuwarka. Kamar yadda kullum kake koya mana, addini yana son masu yafiya. A cikin lafazin wannan mutumi za ka ga akwai tsananin girmamawa. Kai ka ce shi kansa da yake tsaye a hannun daman Abulƙasim Ururi yana jin tsoron saɓawa da maganar Abulƙasim. A kullum dukkanin mutumin da ba shi da wani ƙarfi sai dai ya dinga dogaro da jininsa, ba zai taɓa zama wani ba a rayuwa. In ji Abulƙasim Ururi, kai ka ce yana mayarwa da wannan mutumi ne da yake gefen damansa martani, to amma kuma idanuwansa suna kan Dul'ururin. Ba da ban jininsa ba da yake jikin Dul'ururin, da tabbas shi ma zai mutu ne a tare da Kuyuri Sa'ai. To amma kuma Dul'ururin ya ci sa'a, shi babba ne kuma ɗan babba, saboda haka duk da yake cewa rayuwarsa tana da alaƙa da jinin Kuyuri Sa'ai da kuma mutuwarsa, to amma kuma a ƙarshe shi kansa jinin Kuyuri Sa'ai yana biyayya ne ga jinin Abulƙasim Ururi. Saboda haka dai ƙarfin jinin da yake cikin jikin Dul'ururul Ururi ya riga ya danne na Kuyuri Sa'ai, kuma duk da Kuyuri Sa'ai ya riga ya tuntsira kabari, ba zai iya janyo Dul'ururu ya bi shi ba. Ƙarfin ururin da aka gadar wa Dul'ururu ya riga ya haura wanda marigayi Kuyuri Sa'ai zai iya ja kabari. Kana buƙatar ka tabbatar da tubanka ta hanyar da addini zai karɓe ka. Kafin ka tabbatar ka yi hakan, ba na son ka ƙara bayyana fuskarka a gabana. Ko da Abulƙasim Ururi ya faɗi haka, sai kawai wani ƙarfi wanda idaniya ba ta iya ganinsa ya bayyana a cikin kogon, ya cicciɓi Dul'ururu ya kuma yi waje da shi daga cikin kogon. A lokaci guda kuma idanuwan Abulƙasim Ururi ne suka sauka a kan Caraba Ururu. Take shi ma Caraba ya fara zubar da irin wancan gumi da Dul'ururu ya zubar 'yan mintuna da suka wuce. Kai kuma wannan shi ne kuskurenka na farko, saboda haka addini zai yi maka afuwa. Amma ka tabbatar cewa ba za ka samu dama ta biyu ba. Dukkanin lokacin da ka ƙara fuskantar abokin gabanka ba ka yi nasara ba, ba ka buƙatar ka dawo. Zai fi maka kyau ka zauna a mace ba tare da ka ƙara bayyana fuskarka a gabanmu ba. Kafin ma ya rufe baki, tuni Caraba Ururu ya tsinci kansa a wajen wannan kogo. Irin ƙarfin da ya jifa da Dul'ururu shi ma ya bayyana ya kewaye shi. Wannan lokaci sai Abulƙasim Ururi ya juyo ya kalli ragowar mutane uku da za su fita farauta, ya gyaɗa musu kai, sannan ya yi musu furuci, furucin da suka daɗe suna jira. Ina muku farin cikin farauta. Ko da ya faɗi haka, sai kawai jikinsa ya fara yin haske, sannan a hankali har sai da jikinsa ya ɓace ɓat daga cikin wannan kogo, kai ka ce dama tun can babu shi. Ko da ɓacewarsa, sai wannan mutum takwas kuwa a cikinsu ya kalli juna, wasu ma daga ciki sai da suka yi ajiyar zuciya. Ɗaya bayan ɗaya suka fara ɓacewa, kafin ka ce me wannan kogon ya kasance babu kowa a ciki sai mutum uku. Me zai hana ba za mu sa gasa ba?
Yaƙar waɗannan mutane marasa daraja wanda ba su san abin da zai zame musu mai kyau ba, ba abu ba ne wanda nake farin cikin yi sai dan ya zama mun dole. Tabbas dukkaninmu mun san kusan ɓata hannu ne kawai, in ji Fajamali Ururu. Amma kuma me zai hana ba za mu sa gasa ba? Dukkanin wanda ya zama na farko daga cikin wanda ya fara kammala farautarsa zai karɓi kyauta daga hannun ragowar guda biyun. Na sa babban garina da yake sashen yamma, ku me za ku sa? Fajamali Ururu ya sa ɗaya daga cikin manyan garuruwa da yake da su a daular yamma. Kusan za ka samu cewa dukkanin daular yamma a hannun waɗannan mutanen take, garuruwan nasu ne, ‘'ya'yansu ne da jikokinsu suke mulki a cikin wannan garuruwa da kuma yaransu. Jin cewa bai yi ƙwauro ba, sai su ma a take suka fara sa manya-manyan abubuwa da suka mallaka. Kowa dai yana ganin cewa shi ne zai fara kammala farautarsa, wanda ya yi nasara shi zai ɗebe waɗannan abubuwa. Cikin murmushi, murmushi irin na mugunta, Fajamali Ururu ya gyaɗa kai tare da ɓacewa daga cikin wannan kogo. Su biyun su ma ɓacewa suka yi, kowa ya tunkari inda abin farautarsa yake. Mu haɗu a karatu na.